Amma fali abu biyu a daidai a mishi. Na ɗaya dai a charge ɗin shi da contempt, a kai shi behind the bars, a kai shi gidan yari sai ya bi umarnin abin da kotu ta ce. Sa'annan su kuma ma'aikatan banki, gwamnoni na iya hidda mutane waɗanda ka iya take operation ɗinsu. Ka je da account number ɗin, ga kuɗi a gida ya sa maka ci akan account shi ɗaya za a yi, ba ka za a yi ba zai a ce an sun cin kuɗin banki sun ba da. Yanzu nan jiha in gwamnati ya ga dama, duk wanda amfani yana mobilizer ne kai ce ya take over operation na deposit dai ba wani abu ba ko a gida a saba cikin account ɗinka, tunda emergency situation ne. Emergency situation da doka ma tana ba emergency situation dama, amma ita Supreme Court ba ta da ƙarfin da za su supervising ɗin wannan, tabbatar da wannan abu an ingantar da shi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Watan koyaushe al'amura irin waɗanda suka faru, sai al'umma ta yi ƙoƙari ta yi nazari akan abubuwa guda uku. Na farko, yanayin da ake ciki na ita kanta gwamnati da ita da jagora. Na biyu, talakawa. Sa'annan na uku, halayen da abubuwa suke na rayuwa suke tafiya. A wannan magana canjin kuɗi da aka yi, watan bai ma kamata a ce a halin da ake ciki yanzu a Najeriya ba an yi tunanin har za a canjin kuɗi. Yunwa, talauci, tsadar rayuwa da sauran irinsu irinsu waɗanda ke kawo ma ƙasa matsala sun riga sun yi yawa. Saboda haka gaba zai yiwuwa a sa gishiri ga ciwo ba. Da ya kamata a bari wayannan abubuwa a gama su. Yanzu ka gani, mai bai sayuwa, hanya ba ta biyuwa, sannan ga matsaloli na rashin tsaro sun yi yawa. To saboda haka ga ya kamata a ce wasu abubuwa ko da suna da amfani ga jama'a ya kamata. Sa'annan in ka biyo ta tattalin arzikin ƙasa, yau ita gwamnatin tarayya ko kuma Central Bank bai da wani abu guda wanda ya faɗi takamamme wanda mutane za su yarda da shi cewa an yi su ne domin a samu tattalin arzikin ƙasa. In ka ce kayi ne domin mutane sun taci kuɗi sun aje, to su waɗannan da waɗanda da kuɗin sun riga talaka samun canji. Yanzu talaka su annan cikin layi. Sa'annan tashin ya yawa ƙasar nan, baƙin ciki yawa, mutane yawa. Sai ga mutum gashi nan yana yawo da yan jikata da yan leda ta yana baɗin da a sai mai masara, ko ka ba shi kuɗi sai ka isko cewa ba za a yi ya je ya samu abin nan. To sa'annan wannan shi His Excellency Dr. Muhammadu Matawalle Yatiman Daular Usmaniya, wani abu ne wanda Allah ka mashi na wisdom na demokaradiyya, kuma cikin demokaradiyya ko da ma an ce idan akwai matsala tsakanin jiha ko jihohi da gwamnatin tarayya da kowace hannu, to Supreme Court ita ake zuwa gare ta domin ta walwale. Kaga barmaki a tsaya a yi ta rigima, shi sai ya tashi ya initiative ɗin zuwa Supreme Court, kuma sai ya samu goyon baya gwamnoni biyu, yanzu biyu, yanzu an sa sun ƙariya za su kai kusan 12. Kuma wannan shi aka ce ma demokuraɗiyya, kuma shi aka ce mutum ya jajirce game da abin da ya shahi al'ummarsa, ya ga cewa lallai talakan nan da yake mulki bai cikin matsuwa. Kuma kowa ya gani nan shekaran jiya ya fita da dare ya je yana yawo bankuna domin ya ga cewa ya me yake faruwa. To zakkuwa Supreme Court da abin da ke faruwa tun lokacin da aka fara zama zakkuwa yau ya ceci ƙasar nan, kuma ya ceci demokradiyya. Dan da lokacin nan banda Supreme Court ta zauna ta yi wannan hukunci da su Bello suka kai, billahi la ilaha illallah, da Allah ɗaya sa abin da ƙasar ga take ciki. Amma Allah ya sa talaka su dan samu wani Taushi a cikin zuciya cewa har yanzu akwai mutane ka jin kansu. To kaga sai ya kasance cewa mutane sun dan sassabta abun, yanzu ana dan samun ma kuɗi suna fitowa.
Duk da wannan hukunci da Supreme Court ta yi, akwai wasu bankuna waɗanda yanzu haka ba su ansa wannan kuɗaɗe. A matsayinka wanda kake masani na shari'a, ya kake gani wannan mataki da sun ka ɗauka?
Watan a doka, Supreme Court abin da an nata ta yi hukunci, masu ingantar da hukuncin su ne jami'an tsaro. Ita Supreme Court ba ta tuntuni muke ta cewa ya kamata a ce Supreme Court da duk kotuna suna da 'yan sanda waɗanda idan suka yi hukunci 'yan sanda ba wai za su yi kuma da 'yan sanda ba, 'yan sanda an gare su musamman masu zartar da hukuncin kotu wanda ke babu shi. Yanzu kaga ta yi judgment ko ta ce lalle wannan kuɗi a ci gaba amsar su, amma su ma'aikatan banki sai zaman su suna jira su Emefiele ya musu magana. Emefiele abu biyu a daidai a mishi. Na ɗaya dai a caji ɗin shi da contempt, a kai shi behind the bars, a kai shi gidan yari sai ya bi umarnin abin da kotu ta ce. Sa'annan su kuma ma'aikatan banki, gwamnoni na iya hidda mutane waɗanda ka iya take operation ɗinsu. Ka je da account number ɗin ga kuɗi gida ya sa maka ce akan account shi ɗaya za a yi, ba ka za a yi ba zai a ce an cin kuɗin banki sun ba da. Yanzu nan jiha in gwamnati ya ga dama duk wanda amfani yana mobilize ne kai ce ya take over operation na deposit dai ba wani abu ba ko a gida a saba cikin account ɗinka, tunda emergency situation ne. Emergency situation da doka ma tana ba emergency situation dama, amma ita Supreme Court ba ta da ƙarfin da za su supervising ɗin wannan, tabbatar da wannan abu an ingantar da shi.
Tun da su a har yanzu dai ana dan sama ya turja, a wace shawara za ka ba waɗannan gwamnoni na abubuwan da ya kamata su yi a jihohinsu?
Ai kamar wannan ce, kamar yadda shi His Excellency Shatiman Daular Usmaniya ya yi, yana shi ta yana zuwa yana ganin yadda ake gudanar da sha'anin canjin kuɗin nan, yana ganin mutane cikin layi, kuma mutane suna ganin cewa eh lallai sun samu shugaba jarumtacce wanda ka fitowa wajen ƙarfe 1 yana dubi abubuwan da ke faruwa. To ya kamata sai a zamana a za mu yi kuma next, tunda mutanen ka sun kiya. Sai ce to operational staff ɗinsu guda nawa ne? Duk Zamfara babu bankin da adam mai aiki mutum 100. Duk da ka isko mutum biyu ne uku mai amsar dafa mai amsar mai ne, sai ku zamna, ku zamna, za mu yi aiki tare da ku. A je a kawo kuɗi ko a sa wasu babban ɗan sanda ko wani a banki, in mutum ya zo da kuɗi ne, ko soja in mutum ya zo da kuɗi ne, sai an tabbatar da an ƙida an sami shi cikin account ko dai ba a ba shi sabbi ba. To amma ka je ba a baka sabbi ba kuma a amsa kuɗinka, kuma ga doka Supreme Court ta ce abi. Saboda haka dole a samu yadda za a enforce din wannan, dole a samu yadda a tabbatar da wannan doka ta Supreme Court an ci gaba da ta, don ita Supreme Court ba ta iya tabbatar da ita ko ina. So yanzu su gwamnati abin da ya rage, kowane gwamna ya samu jami'i a tabbatar da an tura shi bankin ana amsa kuɗin mutane.
A ku ne kusan in ce 'yan siyasa na farko a jihar Zamfara, ko in ce kusan ma in ce tun kafin a kirkiri a jihar Zamfara, kusan duk a wani da an ka toya da ku an ka toya ta. Kun ga kamun luddayin gwamna na farko, kun ga na biyu, kun ga na uku, ga muna na huɗu, a Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. A ya kaga kamun luddayin gwamnatinsa musamman a wannan lokaci, kuma wani fata kake masa?
Wato ita shi shugabanci kowane akwai abin da Allah ka sa mai shawa ta a zuciya. Yanzu Yarima da ya zo, ko jiya mai magana shi, yanzu ma mai magana da shi, kuma jiya ma mai magana da shi na abubuwan shi da kan shi yi. Lokacin Yarima ana cewa ba a yi aikin komai ba, amma ka san kowa ya san cewa Yarima ya zo da abubuwa guda biyu waɗanda za ka yaba mashi, zakarab da za su da sauransu, wanda yake ya taimaki manoma. Sannan ya hito da government welfare inda za a taimaki talakawa kuma da raya da jin daɗi rayuwa. Kuma sa'an nan duk da haka dai abubuwan da yake yi bai kasa yin su gwargwado. Mamudu da Allah ya gade shi, shi ma ya iyakan nashi. Abdulaziz da ya gade shi, kowa sai iyakar abin da ya yi. Bello da yake nan yana yi har yanzu, yana nan yana yi. Wasu suna ganin area din da ya sa ya bai da attention din shi ba ita suka so ba. To ko gwamnatin America ta shekara 100,000, ta shekara kusan 300, akwai abin da mutane ka buƙata har yanzu gare ta.
Kuma insha Allah, insha Allah, bi idnillahi aka dawo karo na biyu ba za a ga canji heda abin da ya faru a baya ba. Tunda kowa mutum na adam yana son a ya bar legacy, a ce ai da lokaci ne ai abu kaza. Kuma kowa a shugaba na da kyakkyawar niyya, sai dai daga gama bayanai in ya samu bayan da ba na ƙwarai ba zai samu matsala. Kuma da halin da Bello ya amshi gwamnati, irin wannan abubuwa da ake yi yanzu, kaga Supreme Court ai ba kotun hukunci ba ce ɗai, kotun policy ce. Yanzu ga lokacin da an ce to a'a babu gwamnati, soja za a kawo wa, babu House of State Assembly, babu gwamna, babu National Assembly. Ka gane ko? So da zo da ita Supreme Court ta zo da wani abu wanda ya tabbatar da an samu mulki. Ka gane ko? To shi dai amsa sai ci gaba da gwargwadon abin da ya ka iya. Kuma har yanzu yana nan yana yi. Kuma ni fatan da nake mishi, ya yi ƙoƙari shi ma kamun yaban mulkin nan na shekara 4 zai sake yi, in Allah ya yarda, ya san cewa ga abin da za a nuna bisa ƙari na abubuwan da ya yi da cewa shi ma Bello ya mulki ya bari. To saboda hakan ga shi an fatan da muka yi mishi, abubuwan da ya yi ya ƙara. Ya gyara Government House, kowa ya gani, yana nan wasu abubuwa waɗanda mutane da yawa ba su ana yin su ba. Amma dai kwanzo ya duba zai gani. Mun san cewa shi talaka zai cewa Government House mai amfani gare ko Abdulaziz an ce mai titi mai amfani gare titi ba titi aka ba motocin bi titi ko da Latu ya zo shi ba akwai abin da ya ba an zo an ce shi ba welfare din da ina ruwan kowa da welfare. To saboda haka duk abin da ka yi ba ka iya yi ma mutum abin da yake so ko. Amma dai na farko duk wanda ka shigo shi tsoro da ko gane kazam kazam ko san kazam kazami nake, duk wanda ya shigo yau Zamfara zo gama house din mu ya duba ya sa akwai gwamnati tsakanin da Allah. Sauran abubuwan da ya yi da titunan da yake yi da wasu abubuwan da yake yi waɗanda ba da daɗewa ba idan a da su duk za mu san su. Saboda haka mutane muna son mutane su ba su dama. In Allah kai mu ya sake shekara ta 4, shi da kai ne zai zo ya faɗi abubuwa da yi ran da zai bai da mulki 2015. Ai kaga lokacin da Abdulaziz zai abin nan 1950, wasu ba su ayyukan da ya yi ba, sai da ya zo bai da su guda ƙere-ƙere da guda guda, ina da su complete. Da ran da an kai anniversary na Zamfara duka ina da su complete. To insha Allah shi ma in ya gama shekaru ne 4 sai ya faɗa mutane har da abubuwan da ba sani ba. Kuma sa'an nan bayan haka shi kai ne yanke talauci aiki ne mai yawa. Kowa ya san cewa a jihar Zamfara matsaloli, babban matsalar ta zamu da kai ai a shine talauci da rashin aikin yara. To mu gari sahin mu Bello ya samu aikin da aka ba mutum 6,000 suka samu aiki da tsakanin ma'aikatan lahiya da sauran ma'aikatan ne. To kaga ashe ba taɓa gwamnatin da ni ba wai maganan yabo ko wani abu ba, ba taɓa wasu gwamnatin da ta ɗauki mutum 6,000 aiki permanent and pensionable ba kamar gwamnatin Bello. Kaga duk wannan abubuwa ne na factual ne, wai gaskiya ne ba fiction ba.
To wani kira za ka yi ga talakawan jihar Zamfara na su hito kwansu da kwarkwata su zaɓi wannan gwamnati?
Wallahi hamdu, muna nan muna ta faɗakarwa cewa muna buƙatar talakawa su hito kwansu da kwarkwatar su domin su ba Bello Matawalle dama ya sake hawa karo na biyu. Shi ai yankan hujja tsakanin da su. Ka zo shekara 8 za mu tambaye ka me ka yi muna. To muna fatan subhanahu wata'ala ko muna kira ga al'umma da su hito kwansu da kwarkwatar su, su taimake mu, su taimaki Allah, su taimaki Bello ya samu dama ya dawo karo abin da ya kawo mu kenan. Kuma shi muke talla, kuma shi muke karkar da mutane da inda muka je, duk inda muka je talla Bello muke yi.
Masha Allah.
Ba a waiwai ba, a ruwan zuma, a kware zuma.
Masha Allah, muna godiya.
Amin, amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.